Hali ya san halin da nake ciki. Hasbi Allah, Allah ya isa min. Hasbi Allah. Sai addu'a din, sai ce hasbi Allah. Ya ce hasbi Allah. Shi ko manzon Allah bai roƙa ba, aka ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man taba'aka minal mu'minina. Ya kai wannan babban annabi, Allah ya riga ya isa maka. Ibrahim sai da ya roƙa, shi ko aka ce hasbuka, shi ko ya ce hasbiya. Matsayin ɗaya ne jama'a? Ba fa ɗaya bane, ba fa ɗaya bane. Manzo Allah ne fa yana sallah, ya yi hijira ya koma Madina, yana cikin Masjidul Qiblataini, yana sallah, yana kallon Baitul Maqdis, yana kallon Baitul Maqdis. Da ba Ka'aba yake kallo yake yin sallah ba. Yana cikin sallah sai manzon Allah sai ya faɗo a cikin ransa, sai ya raya a cikin zuciyarsa, ba bai furta ba, sai ce ina ma Allah ya mayar min da kibla na Ka'aba, inda Annabi Ibrahim ya kalla. Allah ya ce to ai na kan ko za a yi wallahi. Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah ya ce to ai ko na kan za a yi ko an fasa nawan. Allah ba Baitul Maqdis ya ce a kalla ba, annabi na rayawa Ka'aba. Allah ya ce to na ga juyawan idanka daga kalli saman nan, na gani ya Rasulullahi, kuma na ga abin da zuciyarka ke ba da labari. Da sannu zan juyar da kai ka kalli kiblar da ka yarda da ita kake so. Allah ya ce ma yanzu ba sai an jima ba, fa walli wajhika, yanzu juya fuskar naka kalli Ka'aban. Da ya kalli nan, ya dawo kuma ya kalli nan. Yanzu shi na ke cewa Masjidul Qiblataini, masallacin da an kalli nan an kalli nan, kibla biyu ce a cikin ta, kuma duka sallan yayi. Shi manzon ba fa sai ya roƙa Allah ke mar ba. Annabi Nuhu da ya ji azaban mutanensa, ba daga hannu ya addu'a ba, ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Allah kakka bar kafin wani kafiri a doron ƙasa ka shafe shi. Allah ba su ba, har gidajensu ko mai gidan ma suka yi oho, amma shi Nuhu ya yi jushi, ya ce gaba ɗaya a banki har gidajen gaba ɗaya. To shi ko ga manzon Allah ya fito Ɗa'ifa sun jefe shi, bai roƙa ba, Allah ya turo mala'ika: ya Rasulullah, ya kake so a yi da Ka'aban da mutanen cikin ta, Makkan gaba ɗaya ya kake so a yi da ita? Ɗa'ifar ya kake so a yi da ita? Ga mala'ikan duwatsu nan, in ka ce a yi ruwan dutse a Makka, Makka ta tashi aiki, ko ƙwaro ba zai fita ba yau. Ɗa'ifa in ka ce a yi ruwan dutse yau ɗin nan, ba wanda zai fita Ɗa'ifa, duka za a shafe su a duniya. Manzo Allah ya ce wa inni la arju an yakhruja min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushrik bihi shay'a. A ka ai Nuhu na cewa ai shi ko annabi rahmatul lil alamin ya ce ka ai ban yadda ba. Shi yasa wanda yayi wannan aiki, irin tausayin da manzon Allah ke mana, wa sai an zo an godo da kai an ce ka zo ka tare ka gode wa Allah na samuwarsa, ka Allah ya sa ka yi, ka je ka zauna mu zami. Akwai rashin hankali a ce mauludinsa ka zo kana sukan mauludinsa. Me manufar mauludinsa? Shine murna da samuwarsa. Me annabi bai mana ba? Shekara 3 manzala alaihi salatu wasalam aka aiko shi, aka ce ya bayyana, afwan, ya bayyana sakonsa: fasda bima tumar wa arid anil mushrikina inna kafainaka almustahzi'in. Tunda ya fito yayi wannan, bai ƙara sukuni a garin Makka, bai ƙara baccin daɗi ba. Suka tasa shi baya bacci, yawon wa'azi, ba shi rumfan kasuwa, ba shi cikin gari, yana wa'azi alaihi salatu wasalam. Yayi nan, yayi nan, wani wajen ma in yaje zagin shi ake yi. Ya dawo gida ya kama kuka. Allah ya ce ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, ba bacci za ka yi ba. Ya fa fita ne fa an zage shi, ya dawo ya kwanta yana kuka. Allah ya ce to yanzu za a fara aikin ma, qum, tashi, fa anzir, fita dai kai wa'azin. Haka ya sake fita, haka yake zuwa yana wa'azi lungu lungu. Da aka yi shekara 4 sai wani abu sai faru, sai aka samu yankewan wahayi. Ka san yankewan wahayi ba ƙaramar azaba ba ce ga annabin Allah. Bai jin wani sako daga Allah sai da aka yi kwana 40 a haka. Kafiran Maka suka ji shiru, ba ƙara jin manzon Allah ya karanta wata sabuwar aya ba. Sai Ummu Kabe, matan Abu Lahab, tana zagayawa cikin gari tana cewa ai ma Allah nashi ya kishi ya baya.